Anu tana kuka tana dariya duk a lokaci ɗaya ta nuna tibin da yatsanta manuniya. Cikin wani ƙarfin zuciya ta ɗaga murya wajen faɗin, "Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya." A take ɗakin yayi tsit, suka juya gaba ɗaya suna kallon ta a wani irin yanayi mai wahalar fassara a fuskokinsu. Kowa ya gagara cewa komai sai kallon ta kawai da suke. Ta share hawayen da suka gama wanke mata fuska tana kallon Umma Babba. "Mariya, a kai ni wajen Baba." Da kyar Umma Babba ta iya gyaɗa mata kai a hankali. Bata ƙara cewa komai ba, ta gyara mayafin jallabiyar ta da ta naɗa tamkar yadda Larabawan Saudiya ke yi. Batul ta ɗauko mata takalman ta zuwa gabanta, dafa Batul ɗin ta yi ta saka don kafar ta ciwo take mata kaɗan kaɗan. Tun jiya bata gama saki ba har yanzu. Ta mai da dubanta ga su Uncle Suleiman da ke tsaye tamkar sojoji, har yanzu babu wanda ya iya gaskata rudani da al'ajabin da idanuwansa ke gani a zahiri da majigi. Hannayenta ta haɗe waje guda tana ɗan murmushi. "Ku gafarce ni, ganin mahaifina a yanzu gare ni yana da matuƙar muhimmanci." Bata jira amsar sa ba ta raba su ta wuce abinta. Batul da Anum da Nabila suka bi bayanta. Da kallo suka bi ta tamkar wasu wawaye har ta fice ita da zugarta. Umma Karama da Babba su ma suka yi yunkurin bin bayan su. Uncle Suleiman ne ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Cikin sanyin jiki da rawar mira ya ce, "Hajiya Mariya, ina kuka samu Bilkisu? Tun tsawon wani lokaci kuma?" Kanta ta girgiza masa tana share guntun hawayenta ita ma. "Ba da ikon amsa waɗannan tambayoyin, Alhaji Suleiman. Ina gan bari har sai lokacin da yayi ta so hakan da kanta. Na tabbata za ta zo ta same ku har gida insha Allahu. Mun bar ku lafiya." Ta kara maganar da kama hannun Umma Karama suka fice su ma. "Uncle, wace ce ita din wai?" Shahuda da idanuwan take lullumsha saboda hatijiyar da take gani ta tsananin tashin hankali ta faɗa tana dafa bango. Saurin riko ta matar Uncle Sadiq ta yi, jikinta na rawa ita ma. Shahuda, ta faɗa da ɗan ƙarfi ganin jikin Shahuda ya fara saki alamar neman suma take yi ita ma. Ruɗewa ɗakin ya ƙara yi, masu share hawaye suka ƙara ƙarfafa kukansa da sauti, yayin da wasu suke zubewa ƙasa daɓar tsabar shiga ruɗani da abin da ake nunawa har yanzu daga gidan TV station. Da taimakon Jawad da Kasim aka fita da Mam zuwa mota. Kasim ya shiga baya ya riƙe ta yana kuka da kiran sunanta da roƙon kar ta tafi ta bar su. "Mom, please ki tashi, dan Allah kar ki tafi ki bar mu, muna son ki. Idan kika tafi abin zai mana yawa, Mom. Idan kika tafi wa za mu kalla mu ji daɗi?" Ya ƙara maganar da kifa kansa bisa fuskar ta yana ci gaba da kuka. Shi kansa bai taɓa sanin sai shi rago ba ne sai rauni irin haka sai a yau. Gani yake kaf duniya babu wanda ya kai sa shiga rudani da tsananin tashin hankali. Har Jawad da ya ja motar ya fice daga station ɗin, Kasim na ta kuka rungume da Mom. A haka suka isa General Hospital inda suka tadda 'yan jarida da jama'ar gari ciki a nan ma. Har ta kai da ƙyar 'yan sandan da aka zuba ke control ɗinsu. Burin kowa ya ga gawarwaki da mutanen da aka kwato wajen su dat. A haka dai aka samu shiga da Mom ciki da ƙyar. Darajar waɗanda suka kawo ta yasa aka yi mata amsar gaggawa da mika ta wani ɗaki. Motar su Ummu Anum na shigowa asibitin ana shiga da Mom ciki. Gurin a cunkushe yake da mutane, hakan yasa suka rasa hanyar da za su bi su shiga, balle su santa inda za su fara. Anti Batul ce ta yi tunanin kiran Jawad, na haka ta ciro wayarta daga bag ta fara neman sa har ta tsinke bai ɗaga ba. Bata gaji ba ta sake kira, nan ɗin ma dai har ta tsinke bai ɗagan ba. Kanta ta ɗan dafe za ta yi magana sai idanuwanta suka sauka akan Jawad da ke magana da wasu police su uku, da alama suna masa bayani ne akan yanayin da asibitin yake ciki na cikar mutane da 'yan jarida. "Alhamdulillah, ga yayan mu ɗin can ma ai." Dukkansu inda take kallo suka kalla kafin wani ya samu yin magana. Anum da Nabila suka tafi inda yake, sai dai kafin su karasa aka dakatar da su a tsawace. Bayani Nabila ke sama police ɗin ɗaya da ya tsaida su, amma ya ki sauraron ta. Hakan yasa ta fara masa magana da tsiwa don sun roƙe su amma yana neman cin zarafin su ma. Hayaniyar su ta jawo hankalin Jiya ya juyo. A bazata ya ga kannansa, ya dan ɗaura hannuwansa na dama saman goshinsa da ke yi tamkar zai tsage saboda azabar ciwon kai. Da sauri ya kalli police ɗin da suke tare yana nuna su Anum, ganin wancan ɗan sandan da suka tare ya ɗaga hannu zai mahar Nabila amma ta duke. "Kaga, ce masa ya bar su su zo." Amsa masa yayi da to, yana nufar inda su Nabila suke. Ya saurin riƙe hannun ɗan sandan da ya sake ɗaga hannu zai mahar Nabila dan bakinta ya ƙi mutuwa saboda haushin bakar maganar da ya faɗa musu, don sun ce su ƙannan je ne, wajen su za su je. A harzuƙe ɗan sandan ya juya zai yi magana sai ya ga ogansu. Saurin gyara yanayin sa ya yi masa bayanin abin da ya faru tsakaninsa da yaran, sai ya ji ogan nasa ya ce masu Nabila su je wajen je ɗin. "Oga, ka san me suka yi min kuwa?" Murmushi ya masa da ɗan buga kafaɗarsa. "Ko me suka yi maka ka yi haƙuri, ƙannan yallaɓai je ne." Da kaushin murya Jawad da ya tsare su Nabila da rikitattun idanuwansa ya ce, "Me ya kawo ku nan?" "Yayan mu ba mu kaɗai ba ne, Ummu ce ta ce a kawo ta wajen Alhaji Babba."
Nabila ta bashi amsa tana laɓewa bayan Anum, idanuwanta cike da tsoro. Da sauri je ya hawaye yau ya sai ko idanuwansa suka sauka akan Batul da su Umar, su ma kallon su suke yi ba tare da ya sake cewa komai ba, ya bar wajen zuwa inda su Batul ɗin suke. Ummu Anum da ta rage a mota bata fito ba, hango je ya nufo su ta fito da ƙyar jikinta duk babu daɗi. Kallo ɗaya za ka yi mata idanuwanta kuma ka san ta yi kuka sosai don sun kumbura sun kuma yi ja. Sauri riƙe ta Jawad ya yi da ya ƙaraso ya taimaka mata ta tsaya akan kafafuwanta sosai tana sauke ajiyar zuciya. Ummu na, me yasa kuka fito? Kalla fa kafar ki ta kumbura. Maimakon ta bashi amsa sai tambaya ta jefa masa, ina Bilkisu? Amma Umma, ni me ya kawo ku nan? Yayan mu ni dai ina yarinya ta na ce maka. Numfashi ya sauke da ɗan ƙarfi yana lumshe idanu, sai kuma ya buɗe lokaci ɗaya. Tana cikin Ummuna, sun saka mata drip ne saboda ta suma a can, amma ina maganin kila ta farka yanzu don tun ɗazun Dr. Bello ya sanar min ta farfaɗo. Alhamdulillah, baba na fa yanzu kam ɗan murmushi ya mata da sumbatar hannunta. Shi yasa na ga idanuwan ki sun kumbura ko Ummuna kin yi kuka? Kansa ta dungure tana yar hararsa, ya murmushi da kama hannuwansa alamar na tuba. Sun fara shiga ɗakin da aka kwantar da Bilkisu, kamar yadda Jawad ya hasashe sun iska ta farka. Tana zaune jingine da fulo, wata nas na bata abinci da take ci da ƙyar warin asibitin ya masifar addabarta. Farkawar ta amanta biyu saboda warin asibitin, yanzu ma Dr. Bello ne da kansa ya sa aka kawo mata abincin dan ta ji ta sha magani kafin je ya zo ya ɗauke ta kamar yadda ya sanar masa. Gaba ɗaya ta yi wani zuru-zuru, idanuwanta sun yi masifar kumbura da kankancewa, sannan sun yi jajir a ciki. Shigowar su je ya yi daidai da zaburar ta sako a garan saboda tahowar amai. Nas ɗin ta ijiye ciran abincin da sauri tana ƙoƙarin kamo ta, amma ta na ta kai toilet. Duk rufa mata baya suka yi cikin tashin hankali, sai dai duk a ƙofar bayan suka ja birki. Jiya da nas ɗin ce kawai suka samu damar shiga. Sosai hankalin jiya ya tashi ganin yadda Bili ke yunkurin amai tamkar za ta amayo hanjin cikinta. Nas ɗin na riƙe da ita tana jera mata sannu da shafa bayanta. Matsawa ya kusa da ita, shi ma ya riƙo hannuwanta, da kyar aman ya tsagaita, ya taimaka mata da kansa ta wanke bakinta, sai numfashi take saukewa a wahale. Kwantar da ita ya a kirjinsa, tausayinta mai tsanani yana ratsa shi. A ƙasar ransa kuma tunanin yake, mai ta ci haka? Kai ni gida. Ba na son warin asibitin nan, ta faɗa murya can ƙasan makoshi tana sake lafewa a jikinsa da shakar kamshin turarensa da yake ɗan dawo mata da natsuwarta. Dago kanta yayi saka fuskar ta cikin tafukan hannuwansa suna kallon juna. Me kika ci haka? Ya faɗa cikin daskararriyar murya yana raba idanu akan fuskar ta tamkar zai gano abin da ke damunta a nan ɗin. Matsawa ta za ta sake kwanciya a jikinta tana faɗin, ban ci komai ba, warin asibitin nan ne bana so ni dai. Jawad, yaya dai? Umma karama ta faɗa kafin ya samu damar sake tambayar Bili. Da sauri na ja baya daga jikinsa don na manta ba fa mu kaɗai ba ne, bango na dafe saboda jikina babu ƙarfi. Ban iya fahimtar amsar da ya bata ba don hankalina baya a gare su. Ta dai riƙe hannuwa na ta kama ni muka fita suna ta jera min sannu. Jiya da duk damuwa ta sake lulluɓe sai ya fita domin son ganin dakto. Dan ya zo ya duba Bilkisun ko akwai wata matsala da ta saka ta aman ne. A ƙofar ɗakin suka ci karo da Dr. Bello da nas ɗin da ke tare da Bilo. Da alama ita ce ta je ta yi kiransa. Fuskar Dr. Bello washe da murmushi miƙa maje hannu, daɗin baby, ai ban san ka shigo ba ma. Duk da je bai fahimci sunan da ya kiransa ba da shi ba, sai ya ɗan saki fuska kaɗan amma ba murmushi ya yi ba. Ya dai sassauta daga cinkoshin da take. Dakta, ba gajiya? Ya sake faɗin, dama sista ce ke sanar min madam na amai. Wannan bebin da alama soja ne, dan na kula zai waje ga madam da yawa tun yana ɗan ficili. Yanzu kam dai sosai. Je ya kalle su da alamar tambaya, sai dai ya gaza ce masa komai. Lura da hakan da Dr. Bello ne ya saka shi yin murmushi. Suka karasa shiga ɗakin da Bili take, inda su Umma Anum suka zagaye ta suna ta jera mata sannu. Kanta na akan cinyar Umma babba. Sai da ya gaisa da su sannan ya ma Bilin sannu, kanta ta ɗan ɗaga masa kawai alamar amsawa. Ya sake kallonta da murmushi ganin tana ta famar rufe hanci. Juyawa ya sake kallon jiya da ke tsaye hannayensa duka a aljihu, shi ma yana kallon Bilin. Congratulations, dear friend. Madam na ɗauke da babies ɗinmu na sati 6, ma'ana tana ɗauke da ciki ɗan wata 1 da sati 2. Babu shiri Bili ta janye hannuwanta daga saman hanci tana waro idanu waje, ganin duk yadda suka zuba mata ido suna murmushi yasa ta ji kunya. Saurin juya baya ta yi ta jagilan Umma babba ta rufe fuskar ta, kirjinta na wata irin bugawa da sauri da sauri. Su Umma kan fuskokin su washe da murmushi suna ta jira ma Ubangiji godiya da kirari. Gaba ɗaya sai damuwar da suka yi da ita ta ɓace ɓat. Uban gayya da tunda aka fara cakwakiyar nan babu mai cewa ya ga haƙorinsa a waje, a take saki wannan Lausan murmushi yana mai lumshe idanu. Duk wata damuwarsa sai ya ji ta gudu, farin ciki ya mamaye gurbinta. Dariyar su Umma ce ta saka shi buɗe limsassun idanuwansa da ke jajir. Ya murmushi a karo na biyu yana girgiza kansa ganin iya shegen da Anwar ke yi da shi da Anum da Nabila. Ya dage sai rawa yake yana waƙar Larabawa, shi a dole ya yi ɗa ko ya, yayin da Anum da Nabila ke taya shi. Cikin dariya Umma karama ta ce, "Yaro na, dama haka kake da iya shege, ina ganin ka wani ustazu." Umma Anum da ke murmushi tana kallon Bili da duk abin nan da ake taƙi kallon kowa ta ce, "Kaɗan ma kika gani, in dai Anwar ne, dama can ustaz ɗin da babu ustazai ne." Dariya su Umma da Batul da Dr. Bello suka sanya. Jiya dai murmushi ne har yanzu a fuskarsa. Kunyar iyayensa ta saka shi dakewa abinsa yana ta dai kallon Bili ta kasan ido. Anti Batul ta ce, "Lallai ta maganar Dr. Bebin nan namu soja ne, in ba soja ba wannan kumurzu da aka sha amma ko gizo bai yi ba, sai ma nuna kansa da ya yi wa duniya sosai." Nan ma suka sanya dariya. Dr. Bello ya ce, "Gaskiyar ki sista kam, Allah dai ya inganta, ke ma sai ki daure ki yi aure ki samu mana namu." Duk kallon dakta suka yi banda je da Bilkisu da ke ɓoye. Batul ta zuba masa harara, shi ko murmushi yayi abin sa yana so sa kiyawai shi ya ji kunyar su Umma. Cike da tsokana Anwar ya ce, "Su Anti Batul, ko dai gidan dakta za mu bulla ne?" Duka ta kai masa ya kauce yana dariya. Dr. Bello ya kama hannun Anwar yana faɗin, "Yau ɗan ƙanina ta yani yaɗa manufa." Yi maganar suna ficewa daga ɗakin. "A to mu kan wannan in dai na ƙwarai ne ai ba shi za mu yi Batul." Ummu Anum ta faɗa tana kallon Batul ɗin. Ƙasa ta da kanta bata ce komai ba. Umma karama ta ce, "Yayi wallahi ban san ko Dr. Bello da wata matsala ba. Mutumin kirki ne, dan manyan mutane, sai dai babansa ne ɗan rigima. Amma shi ma ba wai ta asha ba." A to alhamdulillah, bara na zo na fara shirin aurar da diyar kenan. Murna Nabila da Anum suka fara, ita dai Umma babba bata ce komai ba. Haka ma je uffan bai ce ba, yayi kamar ma baya a ɗakin ne. Idansa gaba ɗaya yana akan motsin matarsa. Ko da suka baro ɗakin da Bili take, da sallama daga dakto gaba ɗaya sai suka nufi ɗakin da aka kai Alhaji Babba. Daga shi sai baba mai gadi a ɗakin. Jikin Ummu Anum har rawa yake, sai da Batul ta riƙe ta cike da sassarfa ta ƙarasa gaban gadon da Alhaji Babba ke a kwance, an saka masa na'urar taimakon numfashi. Sosai jikinta ke bari, ta durƙushe ƙasa tana kamo hannuwanta cikin nasa da fashewa da kuka tana kiran sunansa. "Baba, kai ne haka? Ka tashi baba, ka ga Bilkisun kana dawo gare ku baba. Baba, ka buɗe idanuwanka ka kalle ni dan Allah, ko zan ji sassauci baba na farin ciki na." Ta ƙara maganar da ɗaura kanta a gefen hannunsa tana kuka mai tsumare. Su masu Umma hawayen suke yi har Bili. Batul da Nabila da Anum, Anwar ma hannu ya saka ya ɗauke nasa ƙananan hawayen tare da ƙarasawa ya durƙusa ta ɗayan gefen kakan nasa da ya fara gani a yau karan farko na rayuwarsa. Anum ta zo kusa da shi ta tsuguna, ita ma tana ɗaura hannuwanta akan na Anwar da ke riƙe da na Alhaji Babba. Jawad da yana kallon sa, sai dai ba za ka taɓa fahimtar yanayinsa ba. Kamular fuskarsa ta shanye komai. A hankali Alhaji Babba ya ɗan motsa hannuwansa da ke riƙe a cikin na Umma Anum. Saurin ɗagowa ta tana kallon hannun. Ya sake motsa shi a karo na biyu tare da kansa. Tsit ɗakin yayi, duk suka zuba masa ido. Sake motsawa yayi fiye da na farko, sai kuma ya buɗe idanuwansa a hankali ya sake maidawa ya rufe saboda nauyin da suka yi masa. Sake buɗewar yayi a karo na biyu, dishi dishi ya fara hango Jawad da ke tsaye daga can ƙofar ɗakin yana fesin nashi. Ya ɗan kafe su da kallo tamkar dai yana son gano wane ne. Takowa je yayi a hankali zuwa gaban gadon ya tsaya kusa da Umma Hannu tare da ɗan rankwafawa yana ma Alhaji Babba murmushi. Hannu ya saka da kansa ya cire masa na'urar da aka saka masa. Cikin magana a hankali ya ce, "Tsoho mai ran ƙarfe." Karan farko Alhaji Babba ya wani ɗan murmushi kaɗan da sake motsa hannuwansa, sai ya ji su duka biyun an riƙe. "Baba," Ummu Anum ta kira sunansa cikin sanyin murya. Cikin wata irin faɗuwar gaba Alhaji Babba ya juya saitin inda ya ji muryar da ba zai taɓa mantawa ba a rayuwarsa. To ko dai mafarki yake yi ne har yanzu? Ya ayyana a ransa yana ware idanu akan Ummu Anum da ke kallonsa tana murmushi da hawaye. Ya mata kallon kusan minti 1 kafin ya sake juyowa ya kalli je, sai kuma ya kalli Anwar da Anum, ya sake maidawa ya kalli Umma karama da babba da Batul, Bilkisu da Nabila. Cike da ƙarfin hali ya yunkura zai tashi zaune don ba a ƙara min ruɗani ya tsinci kansa ba. Saurin riƙe saje yayi yana girgiza masa kai. Alhaji Babba ya kalle sa cikin murya da ke nuna ba shi da lafiya ya ce, "Jawad, mafarkin da na saba ne ko? Yau in ba mafarki ba ina ni kam zan ga mahaifiyarka ido da ido irin haka? Nan Allah ka ga karkata da na abarcin nan, barni na yi ta yi ko Allah zai sa ita ma Rahama da Maryam da Amina da Adamu za su zo gare ni duk mu haɗu a nan. Baba, ba mafarki kake ba. Bilkisun ka ce a gaske gabanka, ni ce na dawo gare ku, ni ce ban mutu ba baba." Ummu Anum ta faɗa tana rushewa da kuka. Ai yanzu kan babu ma wanda ya ga sanda Alhaji Babba ya tashi.
Dingangan zaune yana riƙo hannun Ummu Anum cikin nasa duka, cikinsa sai rawa yake yi, hannunsa ya ɗaura saman idonsa ya murza, ya kai kuma kan fuskar ta ya shafa. Tabbas ba mafarki yake ba, Bilkisun ta ce a gabansa. Bilkisun da ya rasa kusan shekaru 26, Bilkisun da ya fidda rai da gani a wannan duniyar duk da yana tsananin kwaɗayin hakan. Bilkisu, dama kina raye, ya faɗa da tsananin rawar murya. Ina raye baba. Gani ma Allah ya kaddara sake haɗuwar mu. Nagode wa Ubangiji na da ya saka ka kasance mai tsawon ran da zan dawo na tadda. Da a ce na dawo baka raye ba zan taɓa daina yi wa mutanen nan munanan addu'a ba har ran da numfashi na zai yanke. Fashewa Alhaji Babba da kuka. Ya kamo kan Ummu Anum ya ɗaura saman cinyar sa ya rungume yana sake fashewa da kuka mai ban tausayi da tsimarai. Da ƙyar jiya da dakta suka samu damar lallashin Ummu Anum da Alhaji Babba har ma da su Umma da su Bilkisu. Sai dai fa Alhaji Babba ya tubure akan ya warke a sallame sa ya tafi gida. An yi lallashin duniya ya ce san bai san wannan ba. Wallahi shi fa ba zai kwana a asibitin nan ba ko ma me za a yi. Ganin ya rikice musu har da hawaye je ya ce dakta ya ba ta sallama kawai sai ya samu likitan da zai dinga zuwa gida yana duba shi babu damuwa. Ba dan dakta ya so ba ya ba ta sallama. Je da Anwar ne suka kama Alhaji Babba aka kai sa har mota. Yayin da ita ma Umma karama ke riƙe da Bilkisu da ke ta dauriya da ƙarfafa jikinta duk da ba ta jin daɗin sa sam, sai dai ƙasar ranta wani irin farin ciki take yi da barin asibitin da za su yi. Motar ta musu kaɗan, don haka suka shiga ta Aliyu da suka iso asibitin babu jimawa. Su ma don an karo jami'an tsaro cikin asibitin saboda mutane da ke neman kawo rudani. A cewar su suna son su ga gawawwakin da waɗanda aka samo da rai ko akwai 'yan uwansu a cikin su. Jiya bai bi su ba, cikin asibitin ya sake komawa inda Kasim da Salman ke tare da Mom wadda ta farfado, amma sun mata allurar barci mai ƙarfi don jininta ya hau sosai. Dakta ma ya ce ba don Allah ya takaita mata wahala ba irin wannan faduwar da ta yi zai iya sakawa ta kamu da paralysis. Sai da suka ɗan yi magana da Kasim da shi kansa idan da za a ba shi gadon an taimake su, sannan jiya ya fito. Da ya fito din ma wajen su Jabir ya tsaya suka yi magana, sannan ya amshi kiɗin mashin ɗan ɗaya daga cikin jami'in su ya bi bayan su Alhaji Babba. Dr. Tayyib Hospital. Shahuda dai su ma tai a wajen, sai da cikin 'yan matan family ɗin wata ta yi ƙarfin halin shafa mata ruwa sannan ta kawo numfashi. Haka ma matar Uncle Nasir ita sai da ma aka bata gado. ‘Ya'yansa na ta kuka mai ban tausayi da saka zukatan mai kallon su rauni. Ko su Uncle Suleiman sai da suka share hawaye don tsananin tashin hankali. A yanzu kam sun fahimci zaman asibitin san ba zai yiwu a gare su ba. Da haka suka tattara ina su ina suka nufi gida don an ma hana kowa shiga wajen Mama Badiya dama. Ba a son a yi mata wata hayaniya ko kaɗan. Sun iso gida suka iske waɗanda suka bari a nan cikin matsanancin tashin hankali su ma, ciki har da Mama Ataka da tafi kowa shiga ruɗani ganin halin da babban ɗanta yake a ciki da surukinta. Ta yi bala'in yin wujiga-wujiga da ita tamkar wata taɓaɓɓiya don sai surutai take. Fitsari kuwa ba a magana, ta yi sa a zaune sau babu adadi ba tare da ta san yana ma zuba ba. Sai da 'yan asibiti suka iso ne suka fargar da ita halin da take cikin. Tabbas bayyana irin kalar rudanin da wannan ahali suka ciki bata lokaci ne, sai dai na ba mu kowa gari ya kiyasta a ransa. Gashi an turo jami'an tsaro sun zagaye sashin Uncle Nasir din, babu mai shiga kamar yadda aka yi ma gidan da shi ma. Da ahalin su Jawad ne kawai a cikin rudani. Duk ahalin da ke da nasaba da waɗanda mutanen yau hankalinsu baya tare da tunaninsu. An je kuma duk an zagaye gidajensu da jami'an tsaro. Sun turi babu mai shiga babu mai fita. Waɗanda suka tsinci kansu a wani hali kuwa sai dai likitoci ake tura musu cikin gidajen suna duba su. Sosai ƙasar ma gaba ɗaya take a hargitse, ba wai jihar ba da abin ya faru kawai ba. Idan ka buɗe TV da rediyo babu wani magana sai ta wannan tashin hankali da ya faru. Masu jaje na yi, masu Allah wadai na yi, waɗanda suka jima suna zargin su ko suka shiga maimaita ai dama adana. Yan uwansu masu mu'amala da su da suka rasa wasu mutanensu da suka rasu ta wasu hanyoyin tuni suka fara yayi hujjoji da zarge-zarge suna ɗora musu. Kun san ɗan adam kamar jira yake, abinda ma ba haka yake ba sai ya maida su haka. Masu ƙara gishiri da magi a teburin masu shayi da gidajen suna da biki kuwa har da faɗin wai tukunya tukunya aka ringa fiddowa na farfesun mutane daga sashen nama daga gidan. Jini kuwa durum durum sai ka ce wani man gyaɗa. Ai fa na yi ya samu a bakunan yan bani na iya, kowa burinsa a ce shine ya fara kawo labarin. Ƙaramar hukumar Gwansu. Gida ne madaidaici mai kyau don koko ina na cikin sa mulmula yake da siminti, sannan an shafe sa da fenti ruwan madara da ganye mai haske.
Kal yake da shara, sai kyalli fasassun tiles ɗin da aka saka a tsakar gidan yake da ɗaukar ido. Yaro ne da zai iya kaiwa shekara 3 ke barci kwance a karamar katifa ta yara a tsakar gidan, babu riga jikinsa, babu yanayin zafi. Sai wani da ba zai wuce shekara 6 ba tsaye jikin ƙofar fita daga sauran gidan yana ta kumburi alamar wani abin aka yi masa. Matashiyar mace da ba za ta gaza shekaru 23 ba ta fito daga matsakaicin kicin ɗin da ke tsakar gidan ɗauke da tukunyar alamar abinci ta kwashe. Bayanta goye da jaririya kyakkyawa tana ta barcinta hankali kwance. Tukunyar ta ijiye inda alamu suka nuna wajen wanke-wanke ne, tana mai hararar yaron da ke laɓe jikin ƙofar. Wallahi ka bari na kama ka a gidan nan Farhan, sai na maka dukan da ko ubanka ba gane ka zai yi ba. Kar ka zo ka ɗauki abincin su ina taka kai musu, tunda ni na aike ka gidan su Musbahun har aka dake ka. Sake tura baki yayi gaba yana share yar kwallarsa. To umma, ni ki je ki amso min bol ɗina, in ba haka ba ni ba zan kai abincin ba kuma. Kar ka kai dan Allah, ka ga yadda zan kirɓa naman ka a gidan nan mara mutunci. Yaya, yaya dai da gudu yaron da aka kira da Farhan ya nufi mai maganar da ya shigo yana faɗin oyoyo abba mu. Bude masa hannayensa ya shige jikinsa ya ɗaga shi sama yana dariya da faɗin babana, duk faɗan da ne maka akan yi wa umma laifi baka ji ko? Yaron ya bata fuska yana kallon umman tasa da ke tsaye tana ma mijin nata kallon mamaki. Ya ce mata wannan satin ba zai zo weekend ba, amma kuma sai gashi a bazata da yamma likis. Abban mu buguna za ta yi fa, laifi ka mata aiko. Girgiza kai yaron yayi kafin yayi magana. Ta matso inda suke ta ɗauka ledar biba da ya ijiye ƙasa lokacin da zai ɗauki Farhan. Sannu da zuwa, ta faɗa har yau da mamaki tattare da ita. Murmushi ya mata ya sa ɗayan hannunsa ya shafa kan yarinyar da ke goye a bayanta. Mai gadon zinari na barci ake yi. Ai tun da ne mata wanka ta bingire irin wannan zuwan ba zata haka. Murmushi yayi ba tare da ya bata amsa ba ya yi da shiga gidan yana faɗin ban gana hannun damar inna ba. Gashi can yana barci, ta bashi amsa da nuna masa inda ɗayan yaron ke barci. Sauke Farhan yayi ya kama hannunsa suka nufe sa, sai da ya shafa kan yaronsa sannan ya zauna gefen tabarmar da aka ɗaura katifar. Ita ma ledar ta ijiye ta je ta kawo masa ruwan sha. Sai da ta ijiye sannan ta sake kallon Farhan, ka zo ka kai masa inna abinci, kar ka bari na sake maimaita maka wallahi Farhan. Baki ya tura zai yi magana abban sai ya harare sa, kana son na bata maka rai ko? Da sauri yaron ya girgiza masa kai, ɗauka abincin ka wuce ka faɗa ma inna mu ma muna nan zuwa gidan. Da mamaki ta kalle su sai dai bata iya cewa komai ba har Farhan ya ɗauka kular abincin sa inna ya fice daga gidan. Amma daga dawowarka kake katse ta yi da faɗin Firdausi, babban al'amari ne ya kawo ni gida. Zo ki ga abin da na gano. Babu musu ta nufe sai ya ɗago daga danna wayar da yake yi ya miƙa mata wayar yana faɗin ko za ki iya gane wannan? Da saurinta ta amshi wayar, hoton da ta ci karo da shi ta tsatsare da idanu kusan mintuna 3 tana kallon sa cike da nazari, ko kiftawa ba ta yi. Da sauri ta zabura tana zaro idanu waje da ɗora hannunta saman baki. Abban Farhan, wallahi kamar Bilkisu fa. Kama ko ita ce wallahi bana ko tantama Bilkisu ce wannan. Kowane irin canjawa za ta yi a rayuwa ba zan gaza gane ta ba. Don Allah ina ka samo mana Bilkisu bayan shekarun da muka ɗauka cikin neman ta babu ko labarinta. Sai maganar tana zama kusa da shi cike da zumuɗi. Ni ma yau na ganta Firdausu a midiya, an ci karo da hoton yana yawo a dalilin abin da ya faru. Tana cikin tawagar jami'an tsaron da suka nuna bajinta wajen kamo miyagun mutanen nan 'yan cultists. Kin ganta a nan tare da mijinta ranar aurensa, shi ma jami'in tsaro ne. A'a abban Farhan, wai kana nufin Bilkisun ce ta zama jami'ar tsaro kuma ta yi aure? Wallahi kuwa haka da gari, auren nasu bai wuce wata 4 ba aka ce, amma watan ta kusan 2 kenan da tarewa. Shi yasa nake faɗa miki ki ringa ɗan shiga yanar gizon nan, amma kinki ko ba komai zaki san abubuwa da yawa da duniya ke ciki. Yanzu haka ma baki san abin da ke faruwa a ƙasar ba yau din. A'a na sani, dan ɗazun Suluba sun zo min barka, ka san sanda na haihu tana Neja. To shine suke labarin, hakan yasa na buɗe rediyo a nan na ji komai. Murmushi ya sake mika mata wayarsa da ke ɗauke da hoton Bilkisu da Jawad a ranar dina ɗinsu lokacin da suke wasan bindiga. Sosai Firdausu ta saka wani ihun farin ciki ta runguma mijinta tana mai fashewa da kuka. Wallahi ita ce Abban Farhan, ashe zan sake ganin Bili a duniyar nan. Abban Farhan, dan Allah mu je gidan baba, wallahi na san zai fi kowa farin ciki a yau. Ba shi da wani buri da wuce gamo da Bilkisu. Wannan shine burinsa da fatansa a kullum. Babu musu ya amince, ta ɗauko mayafi da kayan da za a saka wa Abbas da ke barci.
Shine ya amsa ya saka masa, ita kuma ta shiga da kayansa ɗaki ta kulle ƙofar. Ta kulle kicin da ɗakin da suke saka kayan abinci da tarkace. Ɗaukar Abbas da ke ta barcinsa ya aka faɗa suka fice a gidan, sai da ta kulle sannan suka ɗauki hanyar gidan Baba a kafar da yake babu nisa sosai. Sun iske Farhan na ta ba mu inna labarin abin da aka yi masa a gidan su Musubahu abokinsa kuma makwabtansu, tana ta lallashinsa ita kuma. Sai dai shigowar su Firdausi ya sa ta mai da hankali a kansu. Abban Farhan ya kwantar da Abbas a gefen tabarmar da suke, sannan suka zauna suna gaishe ta. Wai dama ka zo garin Mukutar? A'a inna, zuwa na kenan. To shine kuma kuka taho nan lafiya dai ku? Alhamdulillah inna, sai alkhairi. To masha Allah, ai haka ake son ci. Kamar yadda ya nuna ma Firdausu hoto, haka ya nuna ma inna ita ma. Kwatankwacin rudanin da Firdaus ta shiga, inna ma haka ta tsinci kanta a ciki. Da sauri ta shiga kwalawan Baba da ke ɗakin sa kira. Fitowa yi da ɗan hanzari don dama bai jima da shigowa wanka ba. Ya fito yake kintsawa don dawowarsa kenan daga kasuwar ƙauye da yake zuwa yanzu yana sana'ar kayan miyarsa. Shi kam ai ganin Bilkisu sai ya rikice fiye da zato ma, musamman da ya ga hotunan wanda su Bilkisun suka kama. Ya share kwallar da ta taru masa a cikin ido yana faɗin, Allah mai iko, Allah mai hikima, buwaye gagar misali. Mukutar, ka yi haƙuri, dole ne zuwa gobe mu koma birni tare da kai kuwa. Baba, har da ni don Allah, Firdaus ta faɗa tana share ƙwallo. Inna ta ce, wallahi ni ma kan ba a bari na a baya ba. Dole ne na je ganin ɗiyata. Ita ma muryar ta da rauni a ciki ta yi magana. A take babu wani ɓata lokaci suka yanke hukuncin tafiya birni gobe idan Allah ya kai mu. Ko da kuwa idan sun je Alhaji Lado da Jazuga za su salwantar da rayuwar tasu kamar yadda suka faɗa musu a baya. Tunda muka baro asibitin sai na samu yar natsuwa, don yanzu bana jin aman sam, sai dai kawai rashin ƙwarin jiki da damuwar da ke cike tab da ƙirjina, har ma da ruɗani. Ganin duk abin da ya faru nake tamkar a mafarki zan farka zuwa anjima na ji ba haka ba. Mun yada zango a gidan Alhaji Babba inda muka iske su zagaye da jami'an tsaro har yanzu, dan ba a ba su izinin barin gidan ba. Aliyu na ajiye mu ya juya da cewar zai je ya nemo mana abincin da za mu ci. Kasancewar magariba ta yi ba zama muka yi ba, da yake bayan ɗakin Alhaji Babba akwai isassun ɗakuna a gidan, sai kowa ya samu wajen shiga a wadace. Ni dai saka ni Ummu Karama ta yi ne wanka da ruwa mai ɗumi. Kamar yadda Anwar ya taimaka ma Alhaji Babba shi ma ya wanka don ya ƙara samun ƙwarin jikinsa. Bayan da wasu kaya a gidan, don haka na rasa yaya zan yi, sai na maida na jikina na fito. Salloli ake bi na tun daga zuhur har magariba da ake yi yanzu. Gashi kayan jikina bana tunanin ma za su yi sallah. Ina cikin wannan hasashen Anum ta shigo ɗauke da leda, ajiyewa ta yi a saman gadon tana murmushi. Ga kayayenmu ya kawo miki. Kallon ta ne da sauri, mamaki sosai a fuskata. Ya zo gidan ne? Kanta ta jinjina min. Ya zo yanzu nan shi da abokan nan nasa na wajen bikin ku. Amma sun fita masallaci. Umma ta ce ki saka ki sallah ki zo ki ci abinci. Kai na iya jinjina mata na miƙe na yi duk yanda ta ce. Ina saka kaya ina kallon ciki na da ke a shafa tamkar babu kayan ciki ma. Amma a haka ake maganar akwai ɗan mutum a ciki. Ban san murmushi ya subace min ba. Na ɗaura hannuna akan cikin na ɗan shafa. Lokacin da na kammala rama sallolin da ke kaina ana da kiran sallar isha'i, don haka na gabatar da ita ma ban fita ba, na kwanta a saman gadon kafafuwa na ƙasa, fuskata na kallon silin ɗin ɗakin, idanuwa na a limshe suke yayin da hannaye na duka biyu ke cikin rigata ina shafa cikina. Ni kaɗai na san me nake ji a lokacin, ina farin cikin samun garuwar da Allah kaɗai ke wadata bayinsa da ita. Gefe kuma ina jin ɗacin tsintar wanda zuciyata take girmamawa da darajawa bayan iyayen Firdausu fiye da kowa a duniya cikin mummunan hali. Tabbas da a ce wani ne ya zo min da wannan labarin akan da ba zan taɓa gaskata shi ba, ko da kuwa a ce mijina ne, sai dai kash. Ni ce da idanuwa na na gansa da kunnuwa na na ji sa ba a cikin mafarki ba ko magagin barci ba a labari daga bakin wani ba. Haɗe ɗacin da ya tokara makoshina na yi da kyar ina buɗe limsassun idanuwa na jin ƙamshin turaren da na fi ƙauna fiye da kowanne a duniya a yanzu. Jiya da ya jima da shigowa yana kare mata kallo har ya gaji ya ƙaraso inda take durƙusa a bakin gadon, a hankali ya kwantar da kansa saman cikinta bayan ya janye hannayenta ya limshe idanuwansa da ke cike da nauyi, damuwa da na gajiya. Kin bayyana a ranar da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Little Bitty, rana mai cike da rudani kala-kala daban al'ajab. Ina roƙon Allah ya raya mana ke cikin aminci. Allah ya sa ki zama hasken idaniyarmu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Ki zama madubi mai haska addinin musulunci a kowace irin nahiya, ki zama jaruma irin mamanki. Murmushi ya subuce min babu shiri saboda jin sambatun da yake yi. Hannuna na kai saman kansa na fara shafawa a hankali ina sake faɗaɗa murmushi na. Shi kaɗai ya rangaye min yanzu a duniya sai gudan jininmu da ke a cikin ciki. Muryata da ɗan rawa na ce, ni dai insha Allah Little J ne. Tab yarinya, ban yarda ba, ya faɗa yana ɗaga kansa da sauri Da hawowa saman gadon ya zauna. Yunkurawa ne zan tashi ya riƙe na maido ne jikinsa ya kwantar da ni saman ƙirjinsa. Sai da na shaƙi ƙamshinsa na lumshe idanuwa na, sannan na buɗe su akan fuskarsa ma'abociyar kamala da kamewa. Ina murmushi, shi ma murmushin ya yi min kaɗan, yana kafe ni da jajayen idanuwansa. Ya duko da fuskarsa daidaitawa ya sumbaci goshina da laɓɓana. Sake lumshe idanuwa na yi da kai hannuwa na saman kumatunsa ina shafawa a hankali har zuwa bayan kunnensa. "Thank you, sweet love," na faɗa a can ƙasan makoshi ba tare da na san shauƙi ya kwashe ni ne su ɓatar baki ba. Idanu ya ɗan waro alamar mamaki, cikin sarƙewar harshe ya ce, "Me kika ce?" Cusa kaina ne a ƙirjinsa, wani masifan kunya na lulluɓe ni. Ya ɗago fuskata da sauri yana faɗin, "Please Mima, sake faɗa na je." Har da ɓoye fuskar na yi da kyau. "Please," ya faɗa a wani irin yanayin da ya saka tsigar jikina tashi. Na sake ƙanƙame sa. "Sweet love," na sake faɗa a hankali. Oh my God, wannan rana ta musamman ce a gare ni, ya faɗa da sake ƙanƙame ni. Je baya muka faɗa saman gadon. Ina jikinsa. "Lili, kin zo da tarin sauyi," ya sake faɗa yana shafa cikina da lalubar bakina ya haɗe da nasa. Karan farko a rayuwata da na fara maida masa martanin abin da yake min kaina tsaye babu wani kunya ko jin ɗar. A take ya haukace min jikinsa sai tsima yake yi. Mun yi nisan kiwo sosai don da gaske neman kaiwa inda ya fi ƙauna yake neman yi. Allah ya cece ni, a bazata aka yi nokin ƙofar ɗakin. Ni ce na fara ƙoƙarin zare jikina daga gare sa a wahale, amma duk da haka ƙoƙarin maido ni yake yi. Na sake ja baya sosai ina sauke tagwayen numfashi da sauri da sauri da gyara rigata. Sake nokin ɗin aka yi, sai dai na rasa ta yadda zan amsa, don in har na yi magana sai an gane halin da nake ciki. Gashi kuma ban san wane ne ba. Juyawa ne na kalle sai yana kwance a inda na bar sa, idanuwansa a rantse yana sauke nasa numfashin shi ma. Na san tabbas yana jin buga ƙofar da ake yi, amma ya share abinsa hankali kwance. Yunkurawa ne zan miƙe na je na buɗe, ya saurin riƙo hannuna. Sake juyawa ne na kalle sai yanzu kam ya tashi zaune ya zaunar da ni saman cinyarsa. Sannan ya gyara murya ba tare da ya kalle ni ba. Daga wajen Nabila ta ce, "Yayan mu, an ce ku fito a ci abinci." Ajiyar zuciya na sauke a hankali, shi kuma ya ce, "Uhum." Daga haka bai sake magana ba. Nabila ma haka sai ta bar wajen, kasancewar ta san halin kayanta. Kallon juna muka yi, dan kaɗa min idanuwansa da suka kankance yana cika bakinsa da iska ya furzar. Ban ce komai ba, na mai da kaina na dokar. Shi ma bai sake cewar bai ɗaga ni daga cinyar tasa bayan ya shafa jikina. Matsawa na yi gefe ganin na samu ya sake ni ba tare da ya ce da ni komai ba, ya nufa bayi. Kwarar ruwa kawai na jiyo, alamar wanka ma yake yi kenan. Dan dafa kaina ina jinjina kaina, tunanin kar a ga ban fito ba ai zaton wani abin ne ya saka ni saka hijab ɗina na fita ni. Idan ya fito ya iske ni a can. Tunda na fito suke ta jera min sannu. Ummu Anam ta kamo hannuna ta zaunar a kusa da ita. Dan kallon Alhaji Babba da ke gefen ta na yi na gaishe sa. Ya amsa min da kulawa tare da saka min albarka da doguwar addu'a akan namijin ƙoƙarin da muka nuna a jejin can. Don a cewar sa yanzu ya ga komai a labaran dare da suke sake maimaitawa. Kasa cewa komai na yi ni dai na juya na gaida Ummu Anum, ita ma da su Umma Babba. Sai yaya Anwar da Anti Batul da Anti Hanifa, Anti Sauda da suka zo su ma babu jimawa. Anum da Nabila kuma na ba su hannu muka yi musabaha. Babu wanda ya tambaye ni ba har aka fara zuba abinci a babban faranti kamar yadda Alhaji Babba ya buƙata. Muna shirin fara ci sai gashi ya fito sanye da kayan da ya haɗo cikin nawa da Anum ta kai mana ɗazu. Dan kallon sa na yi ya zuba min harara, na ɗauke kaina ina haɗiye murmushin da ke neman suɓace min. Zama ya tsakiyar Anwar da Umma Karama, shi ma ya bismillah kamar kowa ya saka hannu. Muna gab da kammala cin abincin wayarsa ta shiga vibration. Da farko kallaye zai ɗauke kansa, sai kuma ya ɗauka wayar da ɗan zafin nama yana ja baya daga gaban abincin. Babu wanda ya san me aka faɗa masa, ya miƙe da ɗan hanzarinsa yana faɗin, "Zan je ofis. Na manta shaf muna da meeting wallahi." So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.